A ranar Litinin ɗin nan ne 13 ga watan Nuwamba shekara ta 2023, hukumar Hizba ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ta kira ganawa da ƙungiyar masana'antar Kannywood. An yi ganawa ne a ofishin kwamandan Hizba Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, inda babban kwamandan ya jagoranci ganawar, ya kuma shaida musu cewa duk wanda bai bi wannan ka'ida ba, a shirye suke da su miƙa shi ga hukuma domin girbar abin da ya shuka.
Kuma hukumar Hizba daga cikin dokokinta akwai kira zuwa ga kyakkyawan halaye da kyakkyawan ɗabi'u. Shi yasa in mutum ya karyata wannan, muna iya kai shi kotu mu gabatar da shi ƙarƙashin Immoral Act, wato wasu ɗabi'o'i marasa kyau da wasu halaye da ya aikata waɗanda suka ci karo da dokokin Musulunci da dokokin al'adarmu da zamantakewarmu. Sai muka ga maimakon kawai mu ce mun ɗauki fim kaza, mun ciri kalma kaza, mun ce mun kai ƙarawa ne, to kamata mu fara zuwa mu tattauna da ku a ga ya za a gyara waɗannan abubuwa, ya za a shawo kansu, mu ga cewa abubuwan da muke yi, harkar fim, ya za a yi fim, ya ake tace fim, duk ba aiki ba ne, wannan aiki ne na hukumar tace fina-finai. Amma lafuza da suka saɓawa Musulunci da wata shiga da wasu kalmomi da suka ci karo da addinin Musulunci, wannan aikin Hizba ne ta tabbatar cewa waɗannan lafuza da waɗannan kalmomi an yi maganganu a kansu. Shine abu na biyu. Abu na uku kuma, mu zauna tare da ku mu ga yadda za mu kawo wa Kano ci gaba da zaman lafiya da inganta tsaro da inganta zamantakewa, da kuma abin da kuka sani na ɓangaren ku wanda ya kamata hukumar Hizba ta shiga, ku sanar da mu, abin da ya kamata ku shiga kuma mu sanar da ku. Ma'ana akwai wani desk, akwai wani a cibiya ko wata mahaɗa da za mu dinga tattaunawa da ku akan yadda za a kawo zaman lafiya da ci gaba da kuma haɓaka tattalin arziki da zaman lafiya a wannan jiha. Ba aikinmu ne mu hana mutum wata sana'a ko mu bashi lasin ko mu ƙwace ba, amma muna da haƙƙi mu ji cewa duk abin da ya saɓa wa shari'ar Musuluncin da aka ƙaddama a jihar Kano, lalle muna da ruwa muna da tsaki mu tabbatar da cewa tarbiyya da zamantakewa ya dace da addininmu da al'adarmu. Kuma mun san a shirye kuke ku ba mu haɗin kai domin gyaran tarbiyya da gyaran ɗabi'u da gyaran halaye da kyakkyawan zamantakewa. Kano Center of Commerce ce.
Bayan gama bayanin babban kwamandan ne, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar ta Kannywood, inda yake fashin baki yana cewa kaso 80 daga cikin 100 na masana'antar Kannywood sun fi yaɗa faɗala, rashin tarbiyya da dai sauransu. Ya ƙara da cewa wannan matsala an fi samun ta ne daga gurin daraktocin masu ba da umarnin.
Kaso 80 na cikin 100 wallahi ba fim ɗin suke saka su ba, suna koya musu fajirci ne da fasikanci. Haka a cikin 'yan fim ɗin su sun sani, mu mun sani, duk inda gaskiya take gaskiya ce, duk ɗacinta kuma sai an gaya mai ta ita. Akwai wa'inda daraktocin su suke promoting dukkanin wasu munanan ɗabi'u, har ake ganin wa'inda suke yaƙi da wannan ɗabi'un ma a matsayin ba su waye ba, ba su kai ba, ba su isa ba. Ya isa shaida irin lokacin da wannan gayyata ta fito, da yawa daga cikin 'yan fim ɗin nuna barranta suke yi da lafazan da kai mutum mai cikakken hankali, in dai baka da wani mental conquest a kwakwalwarka, kai ka san maganganun da kake yi, kamata yi a je a kai ka turu a auna kanka. Mutumin da ke cewa yana koyar da ɗabi'u kyawawa, ya kamata a gan shi da wannan ɗabi'ar, a gan shi da wannan siffar ta duk inda ya riga ya shiga, insha Allahu, ko da za a same shi da wani kuskure, ya kasance kuskure na ɗabi'a irin ta ɗan adam. Gayyata in dai gyara kake so a matsayinka na ɗan adam, shi yasa Allah ya bambanta ka da dabba, bai ka da jela da ƙaho ba. Ya kamata sai ka zo ka ji menene dalilin da yasa aka kira ka. Albashin zaka surutan ma daga baya sai ka je ka soki burusan ka saboda ba a dace da abin da kake so. A cikin daraktoci akwai wanda in kika zo kika shiga ta mutunci, ni na san su, su ma sun sani, za su ce a wannan ai ba za ta kawo ta ba, ba za a kira ki Abuja ko a Sokoto ba, can za me honorable zai kira ki. Shi honorable din ya sani. Su 'yan siyasa da yawa yasa ba su iya yaƙi da wayannan jaruman da sauran da suke da munan ɗabi'u. Su ne causative agent nasu da suke sa suke wannan abun. Su suke kira, suke ba su motoci, su suke ba su kuɗaɗe, su suke sa su a cikin kamfen ɗinsu na siyasa, su suke gurɓata rayuwar 'ya'yan mutane, da su ake haɗuwa ake wannan abun. Sai ake tsammanin cewa wayannan mutane za su ba da 100% support. Duk wanda ake ganin ya fito ya ce a zo a gyara, gari ake wani mutum ne mai zafin kai na addini.
A ƙarshe ya ƙara da cewa wanda suka fi shura da arziki a masana'antar ta Kannywood su ne ɓata gari a cikin masana'antar. Ya ƙara jan hankalin hukumar Hizba cewa lallai ta shigo wannan masana'anta domin ƙara tsaftace ta.
Mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a masana'antar su ne mafiya tantiran cikinta. Abinda da yawan al'umma ba sani ba, Wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati, su ne masu ɗabi'ar cikin 'yan fina-finan. Haka ba ƙaramin aiki bane a ciki. Mujiyoyin da ke cikin wannan masana'antar su ne wanda za su kalli wannan mutumin da ke cewa, wanda ke promoting. Don wani lokacin ka duba wata siga, za ka kawai kawalci ne aka ɗan yi masa wata ƴar kwaskwarima. Ai hakurin kalma ta yi tsauri, ni duk wanda ya sani ya san haka nake, ina da matsala. When it comes to gaskiya, sai na faɗa, ko za ka kashe ni, baka da wuta, baka da aljanna. Abinda na sani, Allah shine ke da hisabin da zai muni. In na yi gaskiya kuma zai tambaye ni. Allah ya ce ku faɗi gaskiya ko da akan kawunan ku ne.
Kafar yada labarai ta Finland ta ƙara zanta da jarumin da wasu daga cikin mahalarta taron, inda suka shaida mana cewa hukumar Hizba ce ta tura musu takardar gayyata, kuma sun amsa kira. Ko yanzu hukumar ta ƙara turo musu, hakika za su zo domin cika umarnin wannan hukuma ta Hizba.
Bi kuma babu wani hukuma ta fim ko wani da ya ɗaga waya ya kira ni akan cewa in zo ko kar in zo. Wannan kuma sako da na samu daga gidan Hisba ta hannun Aminu Yakasai, takarda aka rubuta mai ɗauke da sunana, aka gayyace ni a matsayina na mawaki kuma jarumi kuma mai bada umarni na fina-finai, yasa na zo don wannan abun. Ba wai na zo nan gurin dan in wakilci 'yan fim bane, ba na zo nan gurin bane da yawun 'yan fim, na zo ne a matsayin ni aka wa gayyata ta kai da kai. Alhassan Kwalle shugaba ne na 'yan fim na wata ƙungiya daban shi ma. Na haka Alhassan Kwalle dan ya fito, maybe shi ba a masa irin gayyatar da aka mun bane ba. Wala Allah inda an mai irin gayyatar da aka mun, maybe shi ma zai iya zuwa. Ya kamata kullum a rayuwa mu dinga wa 'yan adam uzuri based on ilimin da ya zo gare su. Ni ba na zargin kowa, duk abin da mutum yake ganin daidai ne a gurinsa, daidai ne a gurin shi. Yake ganin kaza kuskure ne a gurin shi, kuskure ne a gurin shi. Dan adam yana da cikakken yancin da zai rayuwa yanda ransa yake so.
So idan kun zo yanzu kun ce kar mu mu zo mu amsa kiranku, bar da Allah in tini guda ɗaya ga ita ƙungiyar MOPPAN ta ƙasa da sauran wayannan ƙungiyoyin. Shin yau sati 3 da aka ba da kuɗi, El Rufai Sori ya ba da filoti aka siyar a Kaduna, shin kun kirawo iri na irin sauran ƙananan furodusoshin da ba su da ƙarfi da kuka sai da wannan filin? Kun kirawo su kun ba mu naira ɗaya? Ku kuka rabe abunku, babu kuma wanda ya shigo social network ko media ya saurare ku ice muku ba daidai kuka yi ba. Waye ya ji zancen? Waye ya sani? Ba zuwa kuka yi individual company kuka karɓo ba. A gaban mu a El Rufai ya ce da sunan Kannywood kuka je. Kannywood kuma maza ce, ta haife ni, ta haifi wancan, ta haifi ɗan Kaduna, ta haifi ɗan Jos, ta haifi ɗan Zaria, ta haifi ɗan Benue, tunda arewacin Najeriya yake. Kun ba su, amma kawai sai ku zo ku togace mutane ku ce to mu mun zo nan karewar ta goma ci, mun zo an tattauna, an samu fahimta mai kyau, kuma mu za mu yi mubaya'a. Iri na sun fi mutum 100 ga sunan a bayana, sun yadda, sun fi 200 za su bi, kuma mu ma mun yadda za mu bi. Wallahi za mu zauna tsayin daka da mu da hukumar Hizba mu kawo sanity and solution in film industry, wanda ya ga zai bi.
Amma kiran da Hizba ta yi, idan ka fahimta, kira ne wanda ake so a samu maslaha domin a gyara tarbiyya, domin a gyara ma kai fa sana'arka. Akan sana'arka aka kira ka domin a zauna da kai. Alhamdulillah, kamar yadda muka zo gashi an karɓe mu hannu bibbiyu, an zauna, an tattauna, an yi forming committee wanda za su gyara wannan masana'antar. Alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin wanda aka zauna da su a cikin wannan kwamiti, kuma an yi maganganu da dama wanda za a tsabtace wannan harkan domin ci gaban al'umma, ci gaban mu da kuma ci gaban addinin, musamman jihar Kano ma.